To kaji, lalle babu shakka dai jami'in tsaro wato dai na ƙasa Najeriya kuma shugaban dakarun sojojin ƙasa Najeriya Christopher Musa ya fito ya sake yin wani sabon bayani a gaggauce a dangane da maganar ministan tsaro da ya yi. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara danna mana subscriber, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ƙaramin ministan tsaro a satin nan ne ya fito ya jawabi a dangane da harkar tsaro wacce take ƙara ta'azzara, wanda matsalar rashin tsaron ne kuma ke ƙara hauhawa a kullum kamar farashi a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda bayan da ya ga wani ta'addanci da aka yi wa masallata a masallaci, hakika hankalinsa ya tashi matuƙa da gaske. Duba da yanayin yanda ya fito yana bayanai, sannan kuma ya fusata ƙwarai da gaske. Wanda ya kira da sojojin Najeriya ga baki ɗayansu akan cewa su zo su haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya ta ɓangaren kawo ƙarshen su baki ɗaya. Hakika dai ana ta'addanci a ƙasar Najeriya, sannan kuma ana ci gaba da ta'addanci, ana kashe mutane, sannan waɗansu kuma suna fitowa suna cewa sun tuba a domin yanayin yanda suke ganin cewa za su iya shiga hannun sojojin Najeriya, duba da irin wata jarabawa da suka gani. Jarabawa da suka gani a wannan lokaci, 'yan ta'addan sun ga irin yanayin yadda Bello Turji yake cika baki duk lokacin da ya tashi yin bidiyo, yakan kalubalanci sojojin Najeriya tare da kiransu da 'yan daudu kuma ƙolawa. A wannan lokaci ne ya tabbatar da cewa hakika fa sojojin Najeriya mazaje ne, duba da wannan harin da suka kai mai a cikin dajin na Zamfara a ƙarƙashin Operation a Fansar Yamma, wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji an kashe mai rayuka da dama, sannan kuma an ƙone mai ma'ajiyar abincinsa, sannan kuma ita ce ma ta makamansa. Hakika an ƙone wannan makaranta wacce ake zaton a nan ne yake ajiye kayan abincinsa. Wannan ne kuma ya sa yanzu haka wasu al'ummar suke ganin cewa hakika Bello Turji Kacallan ya ƙara tashi tsaye, ya zage damtse wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen waɗansu mutane waɗanda yake ganin cewa su suka mai abin da ba daidai ba, don haka yanzu ne yi yunƙurin ɗaukar fansa, shi yasa ake ci gaba da yin ta'addancin. Da kasancewar Bello Turji Kacalla har yanzu bai bidiyo ya bayyana kansa ba tun bayan da sojojin suka rufa shi ya shiga cikin daji yana ololo yana kuwa, wanda ka bisani ya ɓace wa sojojin Najeriya, ko sama ko ƙasa suka neme shi suka rasa. Wannan nema da aka yi Bello Turji aka rasa ya ba da damar fitowar shi kansa a shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, da sabon bayani akan cewa bayan kwana 2 da aka yi wannan ɗin, lalle Bello Turji ya ce yana neman afuwar al'umma 'yan Najeriya, sannan kuma zai tuba, zai zo za a zaman sulhu da shi. Wanda kuma daga bisani bayan kwana ɗaya Christopher Musa ya sake fitar da sabuwar sanarwar cewa Bello Turji ya ce zai miƙa wuya. Tsakanin miƙa wuya da tsakanin zaman sulhu akwai bambanci kamar tazarar sama da ƙasa ne. Idan aka ce ana so za a haɗa, za a zo a yi zaman sulhu, ana nufin za a zauna lafiya ne, kowa kai ya taɓa kowa. Kaga shi kuma Bello Turji yanzu aka ce za a yi zaman sulhu da shi, ana nufin kenan kowa kar ya taɓa kowa. Kada ɗan ta'adda ya taɓa jami'an tsaro ko kuma waɗansu mutane na cikin gari, sannan kada jami'in tsaro ya taɓa 'yan ta'adda. Duba da kuwa sun dawo su ma sunayensu na al'ummar gari, an 'yanta su. Wannan shi ake kira da zaman sulhu. Idan kuwa aka ce mutum zai miƙa wuya, ana nufin mutum zai miƙa wuya a yanke mai hukunci duk irin yadda ake so. To wannan zargin ake ganin cewa abin da ya sa shi kansa shugaban sojojin Najeriya ya bayyana haka yana da wani dalili nasa na karan kansa ne. Duba da cewa babu wata hujja, babu wani dalili da za a ce Bello Turji ya ce zai miƙa wuya ko kuma zai zo a yi zaman sulhu. Sakamakon tun bayan da suka fitar da sanarwar cewa sun ragargaji Bello Turji ya sha da kafarsa, tun lokacin Bello Turji bai sake fitowa ya bidiyo ba. Da a ce akwai wani bidiyo ko kuma wata masaniya da aka samu sabuwa a dangane da Bello Turji akan cewa ya fito za a yi zaman sulhu da shi, ko kuma ya ce za a yi zaman sulhu da shi na ɓangaren bidiyo ko kuma audio na muryarsa, to da ko shakka babu za a iya yarda da maganar a shi kansa shugaban dakarun sojojin Najeriya Christopher Musa, a kuma amince da cewa gaske yake. Amma sai dai ba a ji ba. Ba da bayan haka ne sai aka hango wata ƙungiya ta 'yan ta'adda wacce ta fito tana cewa ita ma fa ta tuba. Amma kafin nan ɗin ma mun hango wata ƙungiya ita ma, wannan ta ƙungiya ta Dogo Gide, wacce take cewa ita kuma yanzu yaƙi take yi da su kansu 'yan ta'addan. Wanda Dogo Gide an daɗe ana bayyana sunansa a matsayin ɓarawo, wanda kuma ake ganin cewa ɓarawon shanu ne, sannan kuma ɓarawon mutane ne, shi ma ɗan kidnapping ne.
Sai Dogo Gide ya fito da cewar yanzu nan ya kama 'yan Boko Haram, sannan kuma ya kashe su, sannan kuma ya ƙwace makamansu, yana takabbara yana Allahu Akbar tare da shan alwashi tare da kirarin cewa dukkanin wani mara gaskiya ko kuma wani azalumi na cikin dajin da yake Zamfara ko Sokoto ko Katsina sai ya tabbatar da cewa ya kawo ƙarshen sa. Duba da wannan shine babban maudu'i, wannan kuma shine babban aiki da ya kamata a ce yayi, wanda zai kyautata wa al'ummar musulmi na Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Sakamakon ceton ɗan uwanka a cikin wani hali, hakan yana matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske. Wannan su ne kalaman da Dogo Gide ya yi bayan da ya yi nasarar ƙwace makamai tari a hannun 'yan Boko Haram ɗin, wanda ya tabbatar da cewa ya fi ƙarfin 'yan Boko Haram ɗin nesa ba kusa ba, sannan kuma ya fi su iya sarrafa makaman yaƙinsa, wato dai ya fi su iya sarrafa bindigarsa, tare da kuma yaransa sun samu cikakken horo. To Dogo Gide an daɗe ana zarginsa akan maganar ta'addanci. Bayan bidiyon Dogo Gide ya fita, sai kuma aka sake tsintar wani bidiyo wanda yake nunawa da cewa ga wani ya fito yana cewa shi ne nan wane ne Turji, to yana so a yafe masa a dukkan irin laifukan da ya aikata, sannan ya tuba ya bi Allah ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah bai ce a zo a yi abin da ba daidai ba. Misali, manzon Allah bai ce a yi ta'addanci ba, kuma shi amma ya ɗauki ta'addanci a matsayin sana'a, ta nan yake ci, ta nan yake sha, sannan ta nan yake bayarwa. Ya tabbatar da cewa wannan ranar gobe kiyama sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tambaye shi akan laifukan da ya aikata tare da duk makarrabansa, wanda ya ce tare da babayena, wanda a wannan lokaci mutane da dama sun ɗauka cewa wannan Bello Turji ne, sai daga bisani suka gane cewa ba Bello Turji ba ne. Wannan kawai dai an turo shi ne don ya raina mutane hankali, shi ma ya ƙara ɗauke mutane hankali akan maganar Bello Turji. Sai bayan an yaƙi Bello Turji ne ina ga gwamnatin Najeriya ta daɗa tunano cewa Bello Turji yana da amfani a wajenta, sai ake nema a lulluɓe mutane tare da nuna masu cewa ga Bello Turji nan ya fito yana neman yafiya, kamar yadda a shi kansa shugaban sojojin Najeriya ya bayyana, wato dai Christopher Musa, kan cewa Bello Turji zai fito zai yi mubaya'a, sannan kuma zai nemi yafiya akan irin abubuwan da ya aikata, sannan za a yi zaman sulhu da shi, a daina kashe masu yan uwa, shi ma kuma zai daina kashe yan uwan wasu. Lalle abin da ya faru kenan, sannan kuma irin abin da shi kansa a shugaban sojojin rundunar sojojin Najeriya ya faɗa kenan, wato dai Christopher Musa, wanda ba da bayan ya faɗi wannan magana ne kuma sai aka hango wannan bidiyo na neman tuba, wanda suke ta faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suna cewa sun tuba saboda shi kuma sun daina yin duk abin da suke yi. To sai dai abin da zai baka mamaki, da fa suna cikin maganar nan bindigu ne a hannunsu, ba wai tare da sun saki bindigun ba, ba tare da ka saki kayan laifi ba kana cewa ka daina laifi. Wane ne zai yarda da haka? Wane ne zai tabbatar da haka? Har sai lokacin da ka yarda ka ajiye wannan kayan laifi naka. Sannan idan ka ce ka tuba, ka bi Allah, ka bi ma'aiki, sannan ne waɗansu za su ɗaga kai su kalle ka da idon basira, a yi kamar za a fahimce ka. Idan an fahimce ka to, idan ma ba a fahimce ka ba shi kenan. To wannan dai su ne abubuwan da suke faruwa, wanda ake ganin kamar kumbiya kumbiya ake yi wa talakawan ƙasar Najeriya, kawai su ake a kashe su a hankali, yasa aka biyo masu ta wannan sigar. To masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, nan ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.